Bata taɓa ganin kyakkyawan namiji kamar shi ba, siffar Larabawa. A zuciyarta ta ce, "Gaskiya wannan guy ɗin ya haɗu sosai, ba mace da za ta gan shi bata ji wani abu akan shi ba wallahi." Wani irin fari ta yi mishi da ido ta ce, "Wa kake nema ne?" Arif kallonta ya ga yadda take juya mishi idanuwa, ba laifi kyakkyawa ce. Kallon kirjinta ya ga a cike suke, hips ɗinta ya kalla, ita kuma sai ta ƙara juya mishi take yi, ba laifi su ma akwai su. Limshe ido ya kau da kanshi dan ba shi da ra'ayin bin yar aiki, dan ba kowace irin mace yake son hulɗa da ita ba. Da ya ga ta haɗa duk abubuwan da yake so a jikin mace tana da su. Bai ankara bai ji ta rungume shi tana goga mishi kirjinta a nashi, ta sa hannu ta shafo banana shi da ta gama miƙewa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, bai san sanda ya matse ta a jikin shi ba. A hankali ta ce, "Please mu je ɗaki na, Hajiya barci take, ba za ta san ka zo ba." Arif bai yi musu ba dan ya san a matsayi yake bi bayan ta zuwa ɗakin da ke wani lungu a gidan. Suna shiga ta sa key ta rufe ƙofar. Take ta fara cire rigar jikinta, manyan albarkatun ƙirjinta suka bayyana. Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa ya ƙarasa cire mata rigar jikinta dan ba zai iya jiran ta cire da kanta ba, shi ma ya zame nashi kayan. Da sauri ya kai wa nonuwanta tafka yana matsa su. Nishin daɗi Fadila ta saki tana kamo shi tana liliya cike da salon barikancinta. Bakin shi ya ɗaura a saman nonuwanta yana tsotsa kamar sweet, sosai suke romancing ɗin juna. Arif jefa ta yi kan bed ya mata rufa da ƙirjin shi. Su Daddy kuwa suna isa gida kowa ya wuce part ɗin shi, a zuciya kowa da abin da yake damun shi. Ami tunaninta ina Arif ya tafi, ga dare ya fara kuma wannan wani irin kitimurmurar sharri ne. Ta san ita a iya saninta Arif baya son wata mace dan tana da tabbacin ko hannun mace ba zai iya riƙewa ba. Daddy kuma yana tunanin ya zai bullo ma wannan al'amarin don baya son maganar ta fita waje har mutane su ji, kar a ɓata mishi suna. Granny ko tunani kawai take a ɗaura ma Arif aure da yarinyar, tunda abin da ya mata bai dace a bar ta haka ba don ya cutar da yarinyar sosai. Ga ta yarinya ƙarama, tausayin Nadira ne ya taso a zuciyar. Ta yanke shawarar gobe za a nemo iyayenta don a yi maganar aure za ta yi ma Daddy da Ammi. Wace ce Nadira? Alhaji Abubakar shine asalin sunan mahaifinsu, sai Aisar mahaifiyarsu. Alhaji Abubakar tsohon ɗan kasuwa ne da kasuwancin shi ba iyakar Najeriya tsaya ba, har da ƙasashen waje. Asalinsa haifaffun garin Kaduna ne, a can aka haife su. Inda wani kasuwanci ya kai shi garin Agadas. Wata rana ya fito daga wani kamfani da suka yi maganar kaya da za a kawo, yana sauri ba tare da ya sani ba agogon hannun shi ya faɗi. Sai da ya nisa zai buɗe motar shi kenan ya ji an ce, "Malam," ta bayan shi. Tsaya ya juya bayan shi, da mamaki ya ga farar buza da ƙwalla a hannunta, ta haɗu iya haɗuwa, gashin kanta baƙi siɓil siɓil sai sheƙi yake. Kasa ɗauke idon shi akan ta bai ankara ba ya ga tana cewa, "Daman na ga kayar da abin nan ne," dan bata san sunan shi da Hausa ba, dan ko Hausa ba ta fita sosai. Kallon hannunta ya ga agogon shi ne, murmushi ya sakar mata, bai san ya suɓuce masa ba. Ita ma murmushi ta yi sannan ta ƙara miƙa mishi agogon nasa. Ya ce, "Na gode sosai." Ta juya kenan ya ce, "Dan Allah ya sunan ki?" Wani daɗi ya rufe ta dan abin da take so kenan. Dan tun lokacin da ya shiga take addu'a Allah ya sa ya fito, dan haka kawai ta ji tana son shi, balle kuma da ta gan shi a babban mota mai tsada suna zaune ita da ƙawarta Asmi. Sai gashi ya fito cikin sa'a, agogon shi ya faɗa a idonta. Da sauri Asmi ta ce, "Maza je ki je ki ɗauki agogon ki kai mishi, daga nan sai ki ce masa kina son shi." Da kamar ba za ta ba, sai ta tuna irin saurayin da take so kenan mai kuɗi, dan duk wuraren ba 'yan gayu haka masu kuɗi irin shi. Wasu ma suna da kuɗin amma ba su cewa suna son su, shi yasa suke kawo tallan abincinsu bakin kamfani ko za su samu mai kuɗi ya ce yana son su. Gashi ta gan shi, tun shigar shi take addu'a Allah ya sa ya ce yana son ta, duk da ta fahimci ba Bahaushe ba ne, ba yaren su ɗaya ba, amma ita ba ruwanta tunda yana da kuɗi ai. Ya ce, "'Yan mata, kin yi shiru, lafiya?" Dariya ta yi ta ce, "Sunana Aisaratu." Murmushi ya ce, "Kina da kyau sosai." Ita ma ta ce, "Kai ma kana da kyau ai." Nisa ya ce, "Ah, ni ba ni da kyau, ni da nike baƙin fata ba irin ki ba, fara kyakkyawa ajin farko."
Aisaratu ta yashe baki cikin jin daɗi ta ce, "A'a, to kai ma ai kana da fari kuma kana da kyau." Dariya ya ce, "Shikenan Tom, na gode sosai." Ya ciro kuɗi dami guda ya miƙa mata. Da kamar ta amsa, a hannunta har ƙaiƙayi yake. Can ƙasa zuciya ta ce, "To idan na amsa ba zai ce yana so na ba, zai ga kamar ina son kuɗi ne." Sai kawai ta girgiza kai alamun a'a. Yayi ta amsa ta ƙi. Sannan ya ce, "Tom, tun da kin ƙi amsar, faɗa min ina ne gidan ku a nan?" Daɗi ta ji, da sauri ta ce, "Yana can da nisa, ni za ka kai mu gida ne a motar ka?" Murmushi ya ce, "Me zai hana? Ke da waye?" Ta ce, "Ni da ƙawata ce Asmi." Ya ce, "To tana ina ne? Kira ta mu je na kai ku." To jikin Aisaratu har rawa yake dan bata taɓa shiga mota ba. Ta tafi da gudu ta kira ta. Dariya ya sai ka ce ƙaramar yarinya ganin yadda take gudu, dan da ganin ta za ta kai 24 to 25 years. Tana zuwa Ta janyo ta ce, "Ki taso mu je, ya ce zai kai mu gida a motar shi." Ai Asmi tana ji da sauri ita ma ta ɗauki kwanon abincin suka tafi da sauri. Shi take Allah ya zuba mishi ƙaunar Aisaratu, yana ganin ta ƙaraso ya buɗe musu motar, jiki na ɓari suka shiga har da cire takalmansu. Ko tsoron a sai da su basu ba, kawai suka shige abinsu. Zagayawa ya yi mazaunin direba ya shiga mota ya ja suka tafi. A hanya su Aisaratu har da leƙe ta windo motar suke ganin yadda yake tafiya da su. AC ya kunna musu, wani ƙamshin daɗi da sanyi ya fara hura su. Tambayar sai ina ne gidansu, suna tafiya suna nuna mishi hanya har suka fara shiga lungunan gidajen nasu na jar ƙasa. Sai leƙe suke suna ma wasu ƙawayen su galo, shi ma kallon su ta miro yake sai dariya yake yi. Duk inda motar ta wuce sai kallo ana mamakin me ya kawo mota a unguwarsu. A haka har suka isa wani tsohon ginin bulo, duk ya zaizaye ko kyan gani babu. Fakin ya fito don ya san ba za su iya buɗe motar ba. Buɗe musu ya suka fito, su Aisara sai murna, ba a taɓa hawa mota ba sai yau. Yaran gari kuwa aka zo aka fara zagaye motar ana taɓa. Aisara ta ce, "Mun gode," cikin Hausarta da bata fita sosai. Murmushi ya mata ya ce, "Ina babanki?" Jin haka daɗi ya rufe ta, ta ce, "Yana cikin gida. Bara na kira maka shi ya zo." Kafin ya ci wani abu ta zuba da gudu zuwa cikin gida. Asmi ma ta bi bayanta da gudu zuwa cikin gidan. Yara suka zagaye shi, ya ciro kuɗi ya fara rarraba musu. Aisara tana shiga gida ta ga ummanta zaune kusa da abbanta suna hira, tana zuwa ta faɗa cikin ummanta cikin yaren buzanci ta ce, "Umma, na yi saurayi mai kuɗi kuma ya ce na kira Abba wai su gaisa." Abban da ya ce, "Ke mara kunya, wai ke me yasa baki da hankali ne? Kin girma kaman baki girma ba." Tura baki ta yi ta ce, "Abba, ka je yana kiran ka a waje kuma tun ɗazu yake jiran ka." Abba ya ce, "Wai waye shi ne?" Aisara ta ce, "Ɗazu ne fa a gurin tallan abinci shine muka haɗu da shi." Ta ba su labarin yadda suka haɗu. Girgiza kai Abba ya ce, "Shi ne ya zama saurayinki daga haɗuwa? Haba, sai ka ce wata ƙaramar yarinya." Aisara ta ce, "Ka je dai yana jiran ka Abba, kar ya gaji ya tafi." Umma ta ce, "Wai ke lafiyarki?" Ta gaɗa kai tana murmushi ƙasa ƙasa. Ganin haka sai Abban ya tashi ɗin.
Yana fita waje ya ganshi jingine a jikin motar shi, ya sa hannu a aljihun wandon shi ya yi ƙasa da kanshi kawai yana tunanin kyakkyawar fuskarta. Dan zuwa yanzu ya gama sallaman yaran anguwan. Da sallama Abba ya ƙarasa inda yake tsaye, suka miƙa ma juna hannu, sannan Alhaji Abubakar Abba ya ce, "An gode fa, Allah ya saka da alheri. Ai Saratu ta ce ka kawo su gida kuma sannan kana nema na, Allah ya sa lafiya, ba dai wani abu ta yi maka ba." Alhaji Abubakar ya ce, "Ba komi wallahi Abba, ni ne dai da godiya kuma ba ta yi min komi ba, dama ina son na tambaye ka ne." Abba ya ce, "Ba komi, faɗi tambayar ka, Allah ya sa na sani." Alhaji Abubakar ya gyara tsayuwar sannan ya ce da ya dukar da kai ƙasa ya ce, "Da farko dai sunana Alhaji Abubakar, ni mazaunin garin Abuja ne kuma ɗan kasuwa ne. Dan kasuwanci ne kani garin nan, daman zan yi tambaya ne Abba, ko akwai wanda kuka ba ma Saratu ne da sunan aure?" Abba ya dariyar manya ya ce, "Malam Abubakar, ba wanda muka ba mu Aisaratu da sunan aure, sai dai muna mata addu'an Allah ya kawo mata miji na gari wanda zai kula mana da ɗiyanmu." Alhaji Abubakar ya murmusa cike da jin daɗi abin da Abba ya faɗa, ce, "Tom, masha Allah Abba, addu'a ku ya amsu, domin ni dai Allah ya sa min ƙaunar Aisaratu a cikin zuciyata. Wato idan har zaka bani aurenta to na amince zan aure ta kuma zan kula da ita fiye da tunaninka." Abba ya ce, "Alhaji Abubakar, ban ƙi zancen ka ba, amma ta ya zan ɗauki ‘'yata tilo na baka aurenta, kuma ba a nan ƙasar za ku zauna ba, a Najeriya, ita kuma ba ta da kowa a can?" Alhaji Abubakar ya nisa sa ce, "Abba, ka yarda da Allah kuma ka yarda da ni, na maka alƙawarin ni zan zamo mata gata tamkar kai da mahaifiyarta, dangina za su zamo mata dangi, zan ba ta kulawa, zan riƙe ta amana, na yi maka wannan alƙawarin." Abba ya gamsu da maganar Alhaji Abubakar, don haka kawai sai zuciyarsa ta yarda da shi kuma ya aminta da shi, ya ji a ran shi ya ba shi aurenta. Sannan ya ce, "Tom, shikenan Alhaji Abubakar, ka zo gobe tun da Juma'a ne, da misalin ƙarfe 2 zan ɗaura maka aure, ka tafi da ita can ƙasar naku, na kuma yarda da kai, Allah kuma ya yardar min da kai." Daɗi ne ya kama Alhaji Abubakar, ya ma Abba godiya sosai don bai taɓa tunanin zai samu auren Aisara ba cikin sauƙi haka. Lallai mutanen ƙasar Agadez suna da kirki, suna da karamci. Kuɗi ya ciro dame guda a cikin motar shi ya miƙa ma Abba ya ce, "Wannan 500,000 ne, ka riƙe ka siyo goro da alawa ka raba ma jama'a na ɗaurin aure, duk abin da ake buƙata ka siya, in bai isa ba idan na zo an jima zan ƙara muku da wasu." Abba ya ƙi amsa kuɗin saboda tun da yake bai taɓa ganin damin kuɗi haka ba, ya ce, "Haba ɗan nan, ina laifin ka bar ‘yar 500 ya isa a sai goro da alewa a raba ma jama'a, amma wannan kuɗin ina zan kai shi, ya yi yawa. Kawai gobe ka zo da 5,000 a matsayin sadaki ya isa, amma ba zan amshi wannan kuɗin ba." Alhaji Abubakar bayan da bai akan ya amsa ba amma ya ƙi amsa, haka ya rage 200,000, da ƙyar shi ma ya amsa, sai da ya yi ta roƙon shi sannan ya amsa.
Ƙirjin shi na dukan uku uku. Sallama suka yi akan cewa da yamma zai zo ya yi magana da Aisara. Ya godiya cike da farin ciki ya tafi. Abba haka ma ya shiga cikin gida, shi kuma ya ja motar shi ya bar unguwar ya nufa masaukin shi da ke cikin gari. Abba yana shiga ciki ya nemi guri ya zauna ba tare da ya magana ba, yana tunanin Allah dai ya sa ba kasada ya yi ba gurin amincewa da auren mutumin da bai san shi ba kuma Bahaushe ba ɗan ƙasar ba, amma cikin zuciyar shi ya amince da haka alheri ne insha Allahu. Umma ganin shirin yawa ta ce, "Malam, lafiya kuwa?" Nisa ya ce, "Lafiya lau, Indo." Kallon Aisara ya gani yadda ta zuba mishi ido ya ce, "Tashi ki ban guri ki shiga daga ciki, zan neme ki anjima." Tashi ta tana zumburo baki, ba dan taso ba ita, dan taso a yi maganan tana gurin ne. Tana shiga ta laɓe jikin labulen ɗakin su, duk ya gama kacaccalewa tsabagen daɗewa, gashi yayi dukun-dukun yadda ka san ba a taɓa wankewa ba. Umma ta ce, "Abban Aisara, faɗa min ya kuka yi da Alhajin ne? Allah ya sa dai maganan auren da gaske ne." Abba ya ce, "Eh, maganan auren ne, Indo." Ya kwashe komai ya faɗa mata har da kuɗin da ya bashi. Indo ta ce, "Haba dai malam, ya zaka ce ya rage kuɗi? Ni da nake son a ma yarinyar aure na gani na faɗa a garin nan. Ka san fa akwai al'adu da ake fa sosai, kenan mu ma ba sai mu ba tun daga mai kuɗi ya zo." Abba ya ce, "A'a, ba wani al'ada da za a yi, kawai ya zo gobe a ɗaura masa aure ya tafi da abin shi, don ko taro ba za mu yi ba." Umma ba haka ta so ba, amma bayan da ta iya. To Allah ya bada zaman lafiya, kuma Allah ya tabbatar da alheri, ya sa haka shine mafi alheri a tsakaninsu. Abba ya ce, "Shine kawai addu'an da zaki mata a yanzu." Aisara kuwa murna ta fara yi da tsalle jin gobe wai za ta auri wannan mai kuɗin. Kawai tunani ta fara yi, gashi tana cin naman kaza, ga ta AC yana hura ta, ga masu aiki zagaye da ita, tana yin yadda ta so tamkar wata sarauniya. Alhaji Abubakar yana isa babban masaukin shi ya kira 'yan uwan shi da abokan arziki. Ya faɗa musu aure zai yi, amma baya gayyar kowa saboda ba kusa bane, a taya shi murna. Kuma wasu kuma na mamakin shi da ake so ya aure tuntuni bai ba sai yau Allah ya rufa, wai da kanshi ya ce zai aure. Iyayen shi sun yi farin ciki sosai, addu'an su ya karɓu. Ƙanin shi ne Alhaji Sabitu ya fi kowa farin ciki a fili, amma a zuciyar shi baƙin ciki ne, don bai ga dalilin da zai sa Abubakar ya aure ba, don muddin ya aure tom burin shi ba zai cika ba. Tashin hankali ma har ya haihu shine matsala, amma zai yi maganin abin da zarar Abubakar ya dawo ƙasar. Da yamma wuraren 5:20 ya shirya tsaf cikin tsadaddun kayan sky blue masu tsada da ɗaukan ido. Komai sabo ne sai baza ƙamshi yake, yayi kyau sosai duk da girman da ya fara kama shi, amma kamar ɗan shekara 27 haka ya dawo. A ƙofar gidansu Aisara ya yi fakin kamar jiya, yara suna zagaye da shi da motan, ya fito ya fara raba musu kuɗi. Asmi ce ta shigo gidan da gudu lokacin Aisara tana zaune an ci kwalliya kamar aljana, duk ta zane fuskarta da baƙin kwalli, bakinta ya sha jan baki, fuskarta ya sha farar hoda kamar wacce za ta je tashen dare. Asmi kuwa ta ce, "Ƙawata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Daɗi ya rufe ta, ta miƙe tsaye tana juya jikinta, ta sha ta shegiyar riga kamar malum malum ɗin maza, sai aiki da aka yi mishi irin na buzaye ɗin nan, duk ya koɗe, wani wurin ma duk ya yage. Akan haka shine sabon kayanta, shi yasa ta ɗauko shi ta saka. Ta ce, "Ai na san ko baki faɗa ba na san na haɗu," ta faɗa tana fari da ido. Asmi ta ce, "To mu je mana, ya fa zo tun ɗazu, shine na zo na faɗa miki." Da sauri ta warware wani tsumman gyale, duk ya koɗe ya yi ya matse, ta ce, "Shine baki faɗa min ba sai yanzu?" Asmi ta ce, "To ai ba na faɗa miki yanzu ba." Taku ta fara yi kamar tantabara, ta ce, "Haka 'yan gayu suke tafiya ko?" Asmi ta fara yi ta ce, "Wallahi haka ne, maza mu tafi kar ya gaji da jira ya tafi, kin san 'yan gayun nan ba sa jira ko kaɗan." Aisar ta ce, "Eh, kuma haka ne fa, mu je," ta faɗa tana jan hannun Asmi suka fito. Ko Umma bata faɗa mawa ba, tunda ya ga fitowar ya so ya kwashe da dariya saboda irin kwalliyar da fuskar ta yi. A zuciyar shi ce, "Wannan kwalliyar na san ni aka yi mawa, kuma asalinki ya fi kyau." Murmushi ya ganin sun ƙaraso ya ce, "Sarauniya ta, barka da zuwa." Gaida shi suka yi. Aisar ta yashe baki jin an ce mata sarauniya, ta ce, "Na gode sosai." Murmushi ya ce, "Zinariya ta, kin yi kyau sosai." Dariya ta tana ƙara juyawa tana fari da ido. Haka suka gama hirar su, ya mata sallama ya tafi, ita ma ta tafi gida da damin kuɗin da ya bata. Washe gari Juma'a da misalin ƙarfe 2 aka ɗaura auren su. Jama'a sun halatta ɗaurin auren sosai. Abokin shi ne ya karɓar mashi aure tunda ƴan uwan shi ba wanda ya samu halatta. Gidan su Aisar jama'a ba masaka sun ƙi, yadda ka san an yi shekara an yi shela an sanar da ɗaurin auren, gidan ya cika cike tam. Haka dai aka sha biki. Masha Allahu, Aisar ta yi kyau sosai, ta sha haɗaɗɗen lace ɗinta da ya kawo mata, ta fito kamar 'yar birni, sai dai kwalliyar dai sai a hankali. Murna ne sosai cikinta, Allah ya cika mata burinta, ta samu miji mai kuɗi ɗan birni.
A ranar dai Alhaji Abubakar ko samun ganin Aisar bai ba, sun hana shi ganin ta wai sai gobe. Haka ya haƙura ya tafi masaukin shi don daman ya gaji sosai, gashi gobe yake son komawa Najeriya, akwai wani aiki da zai yi a Abuja. Kuma 'yan uwa da abokan arziki suna son ganin shi don su taya shi murnar amaryar da ya da walimar da suka shirya mishi a family house ɗinsu. Da misalin ƙarfe 10:30 ya zo layin su Aisar, ya yi fakin motar shi, yara suka zo suka zagaye shi kamar yadda suka saba.